Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Hausa Top TV, gidan nishaɗi. Wata budurwa mai suna Zainab Nasir ta yi kace-kace da ma'aurata yayin da ta ce babu wata ribar a zo a gani a cikin rayuwar aure. Yayin da yawancin lokuta iyaye ke Allah-Allah su sanya 'ya'yansu mata ɗakunan mazajensu domin gujewa sharrin zamani da kuma lalacewar tarbiyya, sai ga shi wata matashiya mai amfani da yanar gizo da ake kira Zainab Nasir Ahmad ta ce mutane ne kawai ke zuzuta aure, kai ka ce akwai wata babbar nasara a cikinsa. Sai dai a zahirin gaskiya wannan tunani shirme ne kawai, hasali ma babu wani abin a zo a gani a cikinsa. Ta ƙara da cewa mutane sai su ta zambatar yarinya idan ta kai wani matakin aure kuma bata yi ba. Wannan dalili ne sa ka ga wasu mazan ma na tunanin kamar alfarma za su yi miki idan suka tunkare ki da maganar aure. A cewar matashiyar, shi fa aure abu ne ɗaya kacal na rayuwa, kuma ba kowa ne zai yi shi ba. Ta ce a gaskiya ya kamata a daina musguna musu akan cewa wai lallai sai sun yi aure. Ta kuma ƙara da cewa ba kuma wani dalili da zai sa dan mace ta yi aure hakan yana nufin ta fi wacce ba ta yi aure ba. Duk ɗaya suke, babu wani bambanci a cewarta. Daga ƙarshe sai ta ƙara jaddada maganar ta, ba shakka babu wani abin a zo a gani a cikin rayuwar auren. To jama'a, kun ji dai abin da wannan matashiya ta ce, za mu so mu ji menene ra'ayinku akan wannan magana tata. Muna roƙon Allah ya kare mu daga aikata aikin da na sani. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.